Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na uku. Lalle Alhaji kana da tausayi. Allah ya taya ka riƙo, sannan insha Allah baiwar Allah ka za ta samu lafiya. Akwai doctor da zan haɗa ka da shi, ya san aikinsa, musamman ga masu lalura irin nata. Dr. Fatima ta furta lokacin da ta gama jin takaitaccen labarin mahaukaciya da ɗiyarta. Mun gode, doctor. Hajiya Aminatu ta ambata a hankali domin labarin ya taɓa zuciyarta. Ba komai, yanzu za mu riƙe ta zuwa nan da gobe, in ya so a gida sai a kula da sanya ta a cikin ruwan zafi. Duk da ciwon bai yi mugun yawa ba, sannan za ta ci gaba da shan maganin malaria. To likita, insha Allah wannan ba matsala ba ne ba, Hajiya Aminatu ta kuma ambata. Aminatu, ina ganin bari in kirawo Mahmud ya maida ki gida, in ya so ni sai na kwana da su. A Alhaji, ka dai koma gida, ni zan kwana domin jinyar mace sai mace. Ba ƙoshin lafiya ke da shi ba, na san ƙarfin hali kawai kike yi. Da haka bari kawai in yi wa likita magana, ta sanya nurse ta kula da su zuwa nan da gobe. Shiru tai tana sauraron sa tare da jin zazzaɓin da ke damunta na son dawowa. Fiba ko matar Ahmadu? Eh, jin sanyin ya dawo amma ba mai yawa ba ne ba. Sannu, bari in yi mata magana in zo mu tafi. Da kai ta amsa shi, yana wucewa ta shige ɗakin, dama a ƙofar ɗakin sakatariyar suke tsaitsaye. A yadda ta same su lamarin ya karya mata zuciya, sai kawai ta soma share kwalla. Ta ƙarasa gabansu ta dafa kan yarinyar, ta ɗago dara-daran idanunta, tabarkalla, ta furta cikin ranta. Murmushi ta sakar mata, sai ta limshe ido ta kalli gefen mahaifiyarta wacce barci ya ɗauke ta. Rungume da hannun ɗiyarta kuma kallon Hajiya take, sai ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannun mamanta. Suna na Hajiya Aminatu, amma ina so ki riƙa kirana da Momi kamar yadda Hamid da Mahmud suke kirana. To, ta amsa da sauri cikin zare idanu. Murmushi ta tare da shafo sumar da suka kwanta a goshinta lub-lub. Da kyau ɗiyata, in kin samu lafiya za ki bi mu gidanmu? Sai mama na ta yarda, saboda ba ta yarda mu zauna gidan mutane. Ta fi ƙaunar zaman mu a kango ko ƙasar bishiya. Wani zubin kuma ta kai mu bakin bola mu kwanta. Insha Allah za ta amince. In kika nuna kina son bin mu dole ta biyo ki. To Momi, amma mama na fa ba ta da yarda. Na ji mamakin da na ganta tare da kuma. Alamun za ta amince kenan tunda kin ga ta yarda da mu. Momi, ta kira Hajiyar kamar tun can sun saba dama. Na'am diyata, wai kin san sunana? A'a. Sai ta juya kai tana son fashewa da kuka. No, kada ki kuka, me sunar ki? Ban sani ba. Ban taba dacen wani ya kira ni da sunar aiki, sunan arziki ba, sai dai ɗiya mahaukaciya. Kuma wallahi ba na son ana kira mu mama da mahaukaciya, amma mutane sun kasa dainawa. Yadda take maganar cike da dabara, ba ka ce ƙananan shekaru gare ta ba. Insha Allah, daga yau an daina kiranta da shi, kuma ke ma Alhaji zai baki suna mai daɗi. Murmushi ta saki, Hajiya ta janyo da ta sauke mata samba a goshi. Lamarin ya jefa yarinyar a cikin nishaɗi, saboda tun tasowarta babu wanda ya taɓa rungumarta in aka cire mahaifiyarta. Kowa kyamarta yake, duk da ana nuna mata tausayi, amma guje ma zama da ita da yara sa'anninta ke yi na so saranta. Momi, wurin da zafi ya ƙi warkewa. Sannu, insha Allah a hankali zai bar zafin. To, amma inna Hure ta ce min wurin ba a taɓawa sai idan an yi aure. To ni ya aka yi taɓa min alhalin ban yi auren ba? Kuma sai da ya min duka ina ta kiran mamana sai ya kulle min baki. Kin san wanda ya taɓa miki wurin? Shiru ta zuwa can ta motsa lips kamar za ta yi magana, sai kuma ta tsira wa window ido ba tare da ta furta abin da ta yi niyya ba. Kallon wurin Hajiyar ta yi, suka ido huɗu da Mamur sakamakon hasken da ya wadaci asibitin ta ko ina tamkar rana. Shi ne? Hajiya Amina ta tambaye ta, kirjinta na harbawa. Girgiza kai ta zame ta kwantar da fuskarta jikin mahaifiyarta wacce ke ta sharar bacci. Ajiyar zuciya Hajiyar ta sauke a hankali, ta shafa fuskar ta cikin yi mata dabara ta ce, in shine ki sanar man, kada ki ji tsoro, ina tare da ke, ba zai iya miki komai ba. Ni ban sani ba. Ta amsa hawaye na bin cikinta. Ya ta sanar da ni kin ji? Momi, ba zan gane fuskarsa ba saboda idanunsa a kulle yake da kyalle, sai dai in na ji muryarsa zan gane shi. Murya kuma? Eh, ya yi maki magana ne? Sadda zai yi, dan ina roƙonsa shine yayi ta duka na da zagi, yana kira ta ɗiya kwararo mara gata, kuma babban mutum mutum ne. Ta ƙarasa zancen cikin kuka mai sauti. It's okay dear, kina da gata kuma shine ɗan kwararo baki ba. Momi, me kalmar ke nufi?
Kina jin yunwa? Ta kaucewa ba ta amsar tambayar. A'a, to kwanta ki barci. Nurse za ta kula da ke zuwa gobe in mun zo mu tafi gida. Ni ina son ki, zan yi lelen ki tamkar diyar cikina. Motsa kai ce bata kuma magana ba, ta zame ta kwanta, idanunta na kallon window. Har kuma lokacin Mamun na tsaye a inda yake. Fuskar nan nasa haɗe. Ina jin tsoron wancan mutumin, fuskarsa ba dariya. Ki ce ya tafi, ban son ganin sa. Yayi kama da mugaye. Yi kwanciyar ki, zai tafi, amma ba mugu ba ne. Sunansa Uncle Mahmud. Mijinki ne? A'a. To shi waye? Gidan mu ɗaya. Amma ya aka yi shi bai da kirki kamar ke? Bai saba da ke ba ne, wata rana za ta ga kirkinsa. Allah da ganinsa bai da imani. Ni ban san kallon fuskarsa mai ban tsoro. Mutane in ba sa dariya mugaye ne, haka in na hure ta faɗa min. Wace ce ita? Mai ba mu abinci ce, ta ce min a zauren su mamana. Ta soma zama lokacin ina yarinya, daga baya kuma ta gudu ba su sake ganin ta ba sai bayan shekaru 7, lokacin ina da shekaru 10. Inna hure tana son mamana, mijinta ne bai son zaman mu a zaura, sai ya ta zagin mu yana koran mu. Shine muka daina zama muka koma cikin kango. Ƙasar bishiya, wata rana kuma ta kai mu bakin bola, ta ce a nan za mu kwana, wanda duk in mun je wurin bana iya barci saboda tsoro. Allah sarki, sannu. Insha Allah wahalar ku ya ƙare. Mun gode momi. Wallahi bayan inna hure ban taɓa haɗuwa da mai ƙaunar mu ba kamar ki. Shafar su marta Hajiya ta saci kallon window, saka haɗa ido da Mahmud, ta watsa masa rara. Ya zunkuɗa shoulder cikin taɓe baki. Da guwa ta watsa masa tare da motsa lips ta furta, "Gidanku." Murmushi ya saki cikin nuna ko a jikinsa. Dawo da kallon ta kanta ta ce, "To ita inna huran bata taɓa baki labarin wani ya zo neman ku ba?" Bata san kowa namu ba, ta faɗa min. Ikon Allah. To Allah ya warware wannan sarƙaƙiya. Amin. Momi, ki ce wancan ya bar gurin, tsoro yake bani. Ta yi magana ba tare da tayar da idanunsa ya kuma haɗuwa da na Mahmud ba. Ki yi shiru kada ya jiyo ki. Kulle idanunta ta yi kam, hannunta kame da bakinta. Addu'a Hajiya ta yi masa ta tofe su tare da rufe su ta bargo wanda Dr. Fatima ta basu. Babu jimawa ta fahimci barci ya ɗauke ta. Windon ta nufa ta kulle tare da sakin labule ba tare da ta yi wa Mahmud magana ba. Tana shirin fita. Nurse ɗin da za ta kula da su ta shigo. Alhaji Ahmad biye da ita. Sannu da ƙoƙari, Hajiya. Ya ambata idanunsa na kan mahaukaciya da ɗiyarta. Ganin yadda suke barci cikin kwanciyar hankali. Wani sanyi ya ji ya ɗauka a ruhinsa. Yauwa, sannan mu hobi. Sai mu tafi tunda an sami kula da su. Oke, mu je. Har sun fita Hajiya ta dawo, "Dan Allah sister, a ƙara sanya ta cikin ruwan zafi. Dan har yanzu tana ƙorafin wurin na ciwo." To dama kafin gari ya waye zan sanya ta kamar sau biyu. Masha Allah, mun gode. Babu komai Hajiya. Aiki na gari yi wa kai ne. Suna kan hanya ta dubi gefen da Mahmud yake zaune. Kai wa ya sanar maka da inda muke? Kaina. Ka raina ni ko Mahmud? Me ne kuma momi? Daga kin tambaya na baki amsa shine ya zamo laifi? Allah ya baka sa'a, ai duniya ce tana jiran na ciki balle kuma wanda yake cikin ta tsindin. Daddy, kana jin ta ko? Za ta yi min baki. Mahmud, baka jin magana. Shi me ya sanya zaka amsa mata tamkar irin da sa'ar kake magana ne? I'm sorry mommy. Lokacin ina tare da abokaina su ɗauka iso asibitin shine bayan mun rabu na shigo da taimakon wata nurse na gane ɗakin da kuke. Amma shin me haɗin ku da mahaukata da har kika iya zama kusa da su kina fira? Kada na kuma jin ka kira su da mahaukata. To me zan kira su da shi wanda ya fi mahaukata? Mahmud, wallahi ina dab da sallama wa duniya kai tunda baka san darajata ba, sai an yi maka magana ka ce an fi son Hamid da kai. To ai zuciya tana son mai kyautata mata ne. Na tabbata inda Hamid ne ba zai tsaya ina faɗa yana faɗa ba. To ki yi haƙuri. Sharrin shedan ne da zuciya wacce ba ta da ƙashi. Allah ya shirya ka, ta furta ta taƙaice. Amin. Alhaji Ahmad ya amsa sannan ya ɗora da yi wa Muhammad nasiha. Ya nutse yana saurare kamar gaske, wanda tamkar busa sarewa haka take jin nasihar. A ƙarshe Alhajin ya rarrashi Hajiya cikin lafaza masu sanyaya zuciya. Kafin su isa gida ta manta komi, don har tana tsokanar Mahmud da tuzuru. Wannan rashin riƙon nata ke ƙara wa Alhaji Ahmad ƙaunarta, har yake jin ba zai iya haɗa ta da kowa ba, ko da kuwa kyautar matar aka basa. Mu daure muna zamowa masu sauƙin hali tare da rashin riƙo ga abokanan rayuwarmu, domin wannan shi ma matakin kame zuciyar miji ne, har a yi ta cece kucen mace ta mallake mijinta. Mr. Abid, ya dai na ganka a rikici. Tsaki ya ja cikin ɓacin rai ya soma bawa abokinsa Adam labarin dalilin da ya haddasa wa ransa ɓaci. Zara ido Adam ya cike da tsoro. Me nata? Me na ga kafir gida ne? Ko kai ne ka lalata yarinyar? Ban san iskanci Abid. Me zan yi da yarinyar da ko nonuwa ma ba ta da su? Amma ai na ga tana da kyau. Sannan iskancinka bai duba.
bai duba cikar mace da rashin sa. In kuma ka manta ne, sai in tuna maka yaran da ka lalata masu ƙasa da shekarun ɗiyar mahaukaciya ma. Abid, wallahi zan iya farke ka in baka daina tuno min da abin da ya wuce ba. Abin da na tuba, ai ya dace ka manta lamarin tunda ba kai ke ba da wuta da aljanna ba ko? Allah ya baka sa'a farke nan, dan na manta ina abota da ɗan daba ne wanda ɗaukar ran mutum ba bakin komai ya ɗauke shi ba. Sannan ko ba naka ke da ikon ba da rahama ba, ai ya bani damar tunasar da kai mugun aikin ka na baya, ko ka riƙa tuna kalmar tuba. Kaga abokina, babar zancen nan, kada in yi aika aika. Yayi maganar cikin kwantar da kai kamar ba shine ke zanzana ba, cike da rashin kunya ba. Kanka yake ji kuma dama school zan koma, na biyo mai sallama. Ok, Allah ya kai ka lafiya. Amin. Muku ilimin zamani sai in ana yi a lahira, tunda mun samu na zagin jama'a to mun gode Allah. Shege. Ai ko na addinin ma ba samun su kai ba, shi yasa lamuranka suke a jakule cikin jahilci. To jikan malam. Cikin fuska cin fuska ya isa haka nan ko? Dariya suka sanya gami da tafawa suka rabu cikin nishaɗi. Shi yasa Abid ya kasa rabuwa da Adam ɗin, duk da tazararsu mai nisa ne ta kowane fanni. Nasaba da tarin ilimin addini da na zamani, amma a hakan suka kulla abotaka. Musamman na iya yawon bin clubs ɗinsu. Yana shiga gate ɗin school ɗin, kira na shigowa wayarsa. Fakin ya gyara cike da jin masifa domin a zatansa Muhsin ne ya kuma kiransa, amma saɓanin hakan sai sunar Umar sai ya bayyana akan sikirin ɗin. Gyara zama ya ɗauka sannan ya ce, Abid, kana ji na? Ta ambata a hankali bayan amsa sallamarsa da ta yi. Zaria. Ya amsa mata shi ma a hankali. Au, ka koma makaranta kenan babu sallama? To Umma, ya zan yi tunda Broza na son manna man hauka kuma ya ce zai haɗa ni da ke. Shi yasa na tafi tun kafin zuciya na ta buga. Bata kula korafinsa ba, ta so mai masa nasiha kamar yadda ta saba akan ya ji tsoron Allah a duk inda yake, tare da gujewa tarayya da abokan banza don kiyaye martabar gidansa da kansa. To Umma na, zan kiyaye. Ki min addu'a mai yawa, kin san final exam ke gabana. Insha Allah zaka samu abin da kake so in har ka gujewa ɓacin raina. Ka sani ko da bana ganin ka, Allah yana ganin ka, kuma yardar mahaifa na tafiya tare da yardar Allah ne. Don haka faranta min shine matakin nasararka a dukkan lamuranka. Shiru ya har ta gama nasiharta ta kashewar da bai sake magana ba. Sosa gemun sai wanda yake cike da suma tamkar shek. Sosai yake fito masa da cikar zati. Mutane da dama ba sa yarda in aka faɗa masa cewa baya jin magana, domin Abid ya san sirrin zuwa kulab ya cashe ya rungume ladies san ransa, amma fa bai yarda su san sirrin da ke trouser nasa duk wadacin su. Oh, ni kam nasihar Umma na ta kura ni. Ko na yi niyyar buɗe wuta akan bebi sai in kasa. Kai, hakika Umma na tana tauye min jin daɗin rayuwa. Ya farka cikin jan dogon tsaki. Ya jima zaune cikin motar kafin ya fito daga motar. Ya jingina jikinta yana bin 'yan mata da kallo cikin baƙin gilashin da ke sanye da shi. Iyaye, ku daure kuna faɗa wa ɗiyoyinku gaskiya ko da ba sa so. Hakan zai riƙa sawa suna tuna maganar Allah, tsoron gamuwa da shi na kuma nashi zukatansu. Ko da ba su gyari yadda kuke so ba, za su rage wani abin. Haka ku daure kuna sanar da su karanta azkar ɗin la haula wala quwwata har zuwa ƙarshen ta sau 10 safe da maraice don samun kariya daga aikata zina. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Amin. Yana tsaye wasu 'yan mata suka ƙaraso wurinsu. Kallon su ya a ɗage ya ja tsaki sai duk kunya ta kama su. Amma da yake 'yan duniya ne sai su ma suka jingina a jikin motar nasa. Ƙamshin turarensa ya shaƙa ya lumshe ido ya buɗe. Cikin dabara ya shafo mararsa jin yana son faɗa wani hali wanda bai taɓa shiga ba akan iya mace. Juya musu baya yana la'antar shu'uman turaren da suka sanya wanda ya tabbata na sihiri ne tun daga shi daga shakarsa diri ya taso masa. Lambar Muhsin ya lalubo ba tare da shirya ma hakan ba, sam ya manta fushi yake da shi ma. Broza, wallahi ka yarda da ni, ba ni ba ne ba, sam ban da masaniya akan aika aikar. Ya ambata muryar sana rawa sannan wandonsa na motsawa. Yes, na aminta da kai Abid, dan Allah ka yafe min, rashin sani ne. Tsalle doka cike da murna don sam ya manta gaban 'yan matan yake, sai da ya jiyo dariyarsa dab da shi, ai da sauri ya koma cikin mota. Ya kunna ya fice makale da wayar, kuma yana fita harabar makarantar ya nemi sha'awar da ya taso masa ya rasa. Cikin nishaɗi ya ci gaba da waya da ɗan uwan nasa. Ladies, a ji tsoron Allah.
Ba sai kin bi bokaye sun kai ki ga halaka za ki samu abokin rayuwa ba. Ki yi haƙuri, ki tsarkake zuciyarki, sai Allah ya fito miki da abokin rayuwa ta hanyar raya sunna. Amma watsar da martaba ba naki ba ne ba, face wulaƙanta ta rayuwa. A ƙarshe kuma ki dawo fargar jaji lokacin da lokaci ya gama ƙure maki. Washe gari bayan Sista Asiya ta yi sallar subahi, sai ta kwanta kafin su tashi da taimaka masu su yi wanka bisa roƙon da Hajiya Aminatu ta yi mata. Amma sai barcin nata yi nauyi dan bata farka ba sai da ranar da ke fitowa ta windo ya soma dukan fuskarta. Ta tashi a firgice ganin babu mutanen da take ta kula da su a ɗakin. Ya sa ta yi waje a guje babu ko takalmi, amma kowa ta tambaya amsar kenan bai gansu ba. Jikinta na tsima ta lalubo lambar Dr. Fatima, amma har ya gama ringin bata ɗauka ba. Haka ta yi ta jera mata kira amma ba ta ɗagawa. Komawa ɗakin ta yi ta duba toilet, babu kowa. Takalmi ta sanya ta kuma fitowa hankali tashi ta nufi hanyar gate. To masu saurare, a nan za mu dakata.